Salamu alaikum maza da mata, muna muku albishin wato da fitaccen jaruma, wato fitaccen waƙar ta Ado Gwanja, Ado Isa Gwanja, inda ya baje hajar tashi, inda ya yi waƙa mai suna Lagas a shekara ta 2024, inda Ado Gwanja ya cancanci wato a bashi sarauta, inda Ado Gwanja, wato Ado Gwanja sarauta kenan. Insha Allahu Ado Gwanja muna sa ran za a bashi sarautar mawaƙa, musamman ta arewacin Najeriya, ta ɓangaren mawaƙi wato mata a arewacin Najeriya, inda Ado Gwanja shi kaɗai waƙar shi ta fita daban a cikin sauran mawaƙa, inda waƙar tashi shi kaɗai ne ya yi shura. To mai sauraro, kada ku mance mu ne naku wanda ya saba kawo muku sharhi akan mawaƙa da kuma tarihin rayuwarsu. A yau mun zo muku da sharhi akan wato Ado Isa Gwanja, inda muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku danna mana subscribe gami da taɓa alama na taƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Kada ku mance ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe don jin wato yadda ta kaya da Isa Ado Gwanja, inda Ado Gwanja salon waƙar tashi ya fice da na sauran wato mawaƙa, inda Ado Gwanja shi kaɗai yake yin waƙa wadda yake waƙar mata kaɗai da kuma sauran wato mutane, inda kuma Ado Gwanja yanzu salon waƙar nashi ya sauya sosai, musamman wannan waƙa wadda ya yi wa Lagas ta ja cece-kuce a industry da kuma matan Kano, inda mata da yawa da kuma maza suke hawanta a TikTok. To mai sauraro, wannan waƙa ta Ado Isa Gwanja, inda waƙar tashi ta karaɗe wato birni da ƙauye, musamman a social media, ta karaɗe duniya gabaki ɗaya. Gwanja sarauta kenan insha Allahu. Gwanja mana sai wato Gwanja ya zama sarki a mawaƙa, musamman a ɓangaren mawaƙan wato na arewacin Najeriya, inda Ado Gwanja shi kaɗai ne yake baje hajar shi a yanda yake so. Shi kaɗai ne Ado Gwanja cikin mawaƙa wanda tauraruwar shi ba ta gushewa, wanda salon waƙar tashi yake sauya daga wata waƙar zuwa wata waƙar, inda Ado Gwanja idan ya yi waƙa ɗaya tamkar ya dubu, da waƙar tashi ta bambanta da sauran mawaƙa, inda Ado Gwanja idan ya yi waƙar tashi, fitacciyar waƙar tashi, komin daɗinta, inda kuma idan zai yi ta gabanta wadda ta fi ta baya daɗi, wadda kuma waƙar tashi cike take da habaici. To a bisani wannan idan ku fahimta, Ado Gwanja wannan waƙoƙin nashi wanda yake yi habaici ƙunshe a ciki. Da gani wannan fitacciyar waƙa ta Ado Gwanja akwai da wanda yake. Domin sauraro, a yau muka kawo muku ƙarshen sharhin, mun gode.